أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما وإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Wannan aya wadda ta zamanto ta tara a wannan sura mai albarka da Suratul Hujurat, za mu tashi akan wannan aya. Sannan kuma a wannan wuni wadda ya zamanto 22 ga watan Ramadan, wato hijiriya 1446, wadda ya dace da 22 ga watan uku, wadda ya kasance miladiya 2025. A cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Hujurat, wadda muna ganin abubuwa da suka shafi adabu da akhlaqu da mu'amalatu da ya dace a aikata tsakanin da halar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mu'amala na mu'mine gaba ɗaya. A kaman jiya na ga lokacin rufewa na yi magana da cewa akwai abin da na tuna zan ba da akan abin da ya shafi jalabi, domin hidimar yanzu sai ana ɗan ƙarawa da ɗan rage bacci a ɗan ƙara adadi. Da surar da muka fito, Suratul Fathi, an dije Suratul Fathi sura ce ta buɗi. Buɗin nan kuma wa aka ce aka fara yawa? Inna fatahana laka fathan mubina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ana karanta wannan sura kafa ɗaya, amma yadda ake karanta ta, duk aya za a istighfari 100, amma duk inda aka samu kumsa da kuri, nan kuma za a istighfari 1000. An gane ai? Ai mun san kumsa ai aya 5 ne, kuri kuma aya 10 ne. In ka samu ma Qur'ani na Warshu, dama ga wuraren da suna sawa. To wannan idan an ƙirga zaka ga zaka samu istighfari 9200 a kafa ɗaya na ainihin wannan sura ta Suratul Fath. Domin mutum ya yi kasala ya yi shi kwanaki 92 adadin Muhammadu. Amma an samu yadda ake so, to a yi shi shekara ɗaya. Yana ga mun haɗu shekara mai zuwa Allah ya yi, za mu gane wadda suka yi da wadda ba su yi ba. Yawwa, to domin za a ga bambanci ƙwarai da gaske. To wannan yana da muhimmanci a yi ƙoƙari insha Allah ya zama to an fuskanci Allah da wannan abun, kuma Allah zai kawo budi. Za a karanta Suratul Fath kafa ɗaya. Kowace aya in an karanta, misali inna fatahna laka fathan mubinan, sai a karanta istighfari 100, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba dole sai an yi wancan qayyumiyya, astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah kafa 100. Sannan in an je kan kumsa aya 5 kenan, nan kuma sai a karanta istighfarin kafa 1000. In an je kan kuri, nan ma za a karanta istighfarin 1000. Kaga zaka samu ai kumsa guda 5 ne, A cikin surar, saboda ayoyinta 29 ne. Kaga zaka samu kumsa biyar, dubu dubu dubu, kaga biyar ya fita. Sannan zaka samu kuri kuma guda biyu, saboda haka zai zama to an samu 2,000. In ka hada zai ba da 7,000 ko? Sannan in ka cire ga can ayoyi 22, su kuma kowanne ɗari ɗari, za a samu 2,200. To zai baka da 9,200, wanda in ka cire ziron sai baka 92 adadin Muhammadu. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai yan uwa, wato zai fa'ida ƙwarai da gaske. Ma taba tuna wani maulidi da muka je a Maiduguri a zamanin Shahul Fati yana fi qadil hayati, dab da asuba irin wannan da aka zo wani gaba sai ce akwai bukatan kuɗi a wurin matasa, aka ce haka ne haka ne, sai ba da wata fa'ida. Daga bayarwa kuma duk bai fi minti 2 ba ya wuce. Da wasu ma suka dinga tambaya, ni me aka ce, ni wallahi ni me aka, abun ya riga ya wuce. To dai a kiyaye a ɗauki wannan, Allah ya mana jagora. Wa inda amin wa inda ay fatani minal mu'minina iktatalu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan aka samu jama'a guda biyu minal mu'minina, daga waɗanda suka zamanto mu'minai, iktatalu suka yi saɓani suka fara yakan juna. Wato wannan wani abu ne faru wanda malaman tafsiri suna da maganganu biyu akan wannan aya, musamman Imam al-Baghawi da Imam Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur, da kuma Imam al-Qurtubi, su sun tafi akan magana guda ɗaya wadda ya faru a cikin waɗannan ayyadin maganganu guda biyu, cewa akwai Ausu da Khazraj, dama suna da tsohuwar rigima tun na jahiliya. To da aka zo aka musulunta, aka karɓi musulunci, suka zamanto lansaru dukansu, ga su dama a Madina suke. Sai ya zamanto wata rana sai aka dinga ɗan maganganu haka wadda ya motsa ainihin hamiya irin ta da, wato aka fara tuna ainihin a gefen abin da ya shafi kabilanci da abin da ya kama da haka. To wannan sai wannan rigima ta tashi a tsakani, aka fara dukan juna, wasu su ɗau takalmi, wasu ɗau sanduna, aka ɗan yi abin da bai dace ba. To wannan yana ɗaya daga cikin sababin nuzul da aka ce ya faru akan wannan aya. A wani kaulin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki, manzo Allah yana da jakin da yake hawa mai suna Yafur, wadda an san dai da manzo Allah ya yi wafati, saboda tashin hankalin da ya shiga na rabuwa da Sayyidul Wujudi, ya yi tsalle ya faɗa rijiya ya kashe kansa. To shi wannan Yafur, shi wata rana manzo Allah ya hau zai tafi wurin Sa'd ibn Zurara. Sa'd ibn Zurara ɗaya daga cikin jagorori wanda ya zamanto na ainihin kabilan Ausu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan jaki ya taho zai je ziyara, sai samu wani gungun majalisa ana zaune. A sai a wurin akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqina, yana wurin. To an zo daidai wurin sai wannan jakin sai ya fitsari. Da jakin ya fitsari sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul saboda muzantawa sai ya rufe hancinsa. Sai akwai Abdullahi ibn Rawaha yana wurin, ya ce ai fitsarin jakin manzon Allah ya fi ka kima, ya fi turaren da ka sa na almiski. To wannan sai abun ya zamanto aka fara musayan ainihin magana, aka fara yan abubuwa. To wannan duk sun zo a cikin sababin nuzul na wannan aya, shi wadda kuma dama a ka'ida na usul ana ainihin itibari ne wato bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Wato ana kula ne da abin da ya zamanto umumi na ainihin aya, ba abin da kawai ya zo akan sababin ba. Saboda haka wannan yana nuna mana in an samu rashin jituwa a tsakanin mutane, to kada a ce wayannan sun zuga wayannan, waɗannan sun zuga wayannan, abin ya ƙara lalacewa. A'a, a tsaya ƙwarai da gaske a samu islahi, a samu gyara. Saboda haka wanda ai fatani minal mu'minina tatalu, in daga cikin mu'minai aka samu jama'a guda biyu suka yaƙi juna, aka samu munaza'a, jayayya tsakani, to fa aslihu bainahuma, ko ainihin islahi, ku gyara tsakaninsu, biddu'a ila hukumillah, ku kira su zuwa ga hukunci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, me Allah ya ce akan wannan matsala din, sai a ɗauki matsaya. Sannan bayan haka a musu wannushu, a musu kuma nasiha, a nuna musu cewa su ƴan uwan juna ne, saboda haka bai kamata wani ya ji tsakaninsu ba. Fa in bagad ihdahuma, idan aka samu daga cikin wannan ainihin jama'a guda biyu, ɗayar sai ta zamanto ta yi zalunci akan ɗaya, ayi alal ukra akan ɗayan, wato bizulmi, wato ta wurin zalunci, wa iba'i sulhi, da kuma ainihin kin sulhu. Mutum ya ja ya kafe ce, a kawai shi ina ai magana ai sulhu ma bai taso ba, a mutu kawai. A'a, A mutu kawai, ina za a je haka? To daga nan an gane cewa shi yana da ƙoƙarin, ko yara suke faɗa kaga an yi an yi a raba, ɗayan yana cewa shi a bar shi, ya ga alaman zai mori ɗayan ne. Saboda haka to maza sai a ɗauki mataki, wato na ainihin a taimaki wadda za a zalunta. Faqatilul lati tabgi, sai a yaƙi wannan da yake ƙoƙarin ya yi zalunci, ya ƙetare iyaka, hatta tafi'a ila amrillah, har sai an dawo zuwa lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda aka ambata shine sulhi, wato zuwa ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in fa'at, idan suka dawo ila amrillahi, zuwa ga lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa aslihu bainahuma bil adli, ay musu sulhi a daidaita, amma bil adli, da adalci, kada a sa son zuciya a ciki, ko da ya zamanto wanda ya zaluncin shi naka ne, masalan akwai jiyayya, akwai abota, akwai dangantaka na jini da sauransu. A dubi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamanto a ka'idan adalci shine ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi wala ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Adalci kai ko abun ya shafi kanka ko ya shafi yan uwa ko ya shafi ma iyayenka, a tabbatar da adalci shine yafi, wato idilu huwa aqrabu littaqwa. Ai wannan adalci komai tafi akan wannan gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa aqsidu, sannan ku yi adalci, ai idilu fi kulli umur, ku yi adalci a dukkanin lamari, musamman kuma a wurin gyara na islahi. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci a cikin mu'amala. To wannan yake nuna mana cewa janibi ko da mutane sun bata da juna, kaga nan sun tada ainihin za su yaƙi juna ne, amma Allah ya ce minal mu'minina wa inda faɗa ne minal mu'minina tatalu. Wannan saɓani yana iya faruwa, idan ya faru to a yi ƙoƙari a gyara, kada abun ya zamanto an rura wannan wuta na fitina ɗin. Yanzu za mu ga sau da dama abin da suke ke faruwa a yanzu, sai mu magana ce yar ƙanƙanuwa wadda za a iya warware ta minti 5 10, maganan ya wuce. Amma an dinga zagawa da maganan nan, ana yawo da ita, ana daidaita ta, saboda a ƙara faɗaɗa abin da ya shafi rashin jituwa a tsakanin jama'a, musamman a ainihin kafofi da ake amfani da su na zamani, wadda za ka ga maganar a yi ta trending, tana yawo, ta ƙi tsayuwa, ba da alfalu. Shi wanda ya kuskuren nan, duk yadda kake son mutum, kar ka manta shi ba annabin Allah ba ne, yana iya yin kuskure. Kuma shi ɗin ma in mai hankali ne, in ka ce baya kuskure ka zage shi, domin ka ba shi matsayin da ba matsayinsa ba. Idan kuma ya yi kuskure aka gyara masa, to gata aka masa. Izan bai kamata shi ya ji ciwon abun ba, ko kuma ya zamanto masoyansa su ga cewa ai an gyara masa, ai akwai matsala. Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, malamin Imam Shafi'i ne, malamin sa ne. Amma wata rana Imam Shafi'i, Imam Malik ya ba da fatawa, a sai an samu wani abu, saboda bashariya dan adam, wal kamalu indallahi wal kamalu lillahi wal ismatu li rasulillahi, kamala na Allah ne. To ya ba da fatawan, a sai an samu wani abu ya gitta. Imam Shafi, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi, ya gane cewa an samu abubuwan sun haɗe, sai ya kira wannan mutumin ya ce abin da ya faru, mutum ne ya ce yana sai da kanari, an san dai kanari, ɗan tsuntsun da ake sayar wannan. To aka kawo kanari, aka ce malam ya kanarin kan nan yake, yana cara yana bugu ya yake? Ya ce a ƙwarai kuwa, ai ma baya shiru, baya shiru, kai in ma yana shiru wallahi to ni matata ta saku. A'a, to don dai yana son a sayi kanarinsa. Wannan magana sai koma kunnen Imam Malik. Imam Malik ya ce aje a ce matarsa ta fara idda, aurensa ya mutu. Shikenan Imam Shafi sai ya dubi mas'alan, sai ya gane cewa ba haka abin ya kamata ba. Amma tunda malaminsa ne, ba zai masa su'ul adabi ya je ya ce masa kar magallahu kai kuskure, a'a. Sai ya ja wannan mutumin a ɓoye ya ce ka je ka riƙe matarka, aurenka bai mutu ba. To kaga magana zai zagaye zagayo, har magana ya zagayo cikin muridai, cikin almajirai, ya dawo kunna Imam Malik. Aka ce haka ya faru, a kira Muhammad ibn Idris. Aka kira shi, ga labarin da nake ji, me ke faruwa? Ce aka ramaka Allah haka ne. Ce to ina me hujja? Yace aka ramaka Allah hujjan yana cikin Muwadda, Muwadda na Imam Malik din. Ko aga dara ta ci gida ko?
A cikin Muwaɗɗa? Ya ce na'am, domin shi Muhammad ibn Idris lokacin da ya zo wurin Imam Shafi'i, ya zo wurin Imam Malik, an ce ko kuɗin da zai sayi kofi na Muwaɗɗa bai da shi. Amma shi Imam Shafi'i saboda zaka'a, shi duk abin da idon sa ya wuce kai, yadda ka san an yi scanning, sai ya karɓi aron Muwaɗɗa na kwana 9, da ya gama haddacewa sai ya mayar. Shikenan an wuce wurin. Sai ya ce a cikin Muwaɗɗa na karanta wannan matsala din, ai wata ta zo ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bazawara ce, tana da wadda suke neman ta, manzon Allah ya mata zabi wa za ta aura a ciki. Sai manzon Allah ya ce mata, amma fulanun fasulukun, wani dai talaka ne. Ka sa akwai matar da daga ganin tsarin ta ba matar talaka ba ne, in yayi garaje ya shiga ma zai fito. Yawwa, saboda haka ki san wani dai talaka ne, ɗaya kenan. Na biyu kuma ɗayan shi kuma manzo Allah ya ce fa huwa la yadau asahu an atiqihi, baya rabuwa da sandansa. Wasu suka yi su ulfami suka ce ai dukan mata yake, aka ce ba haka ba ne, ana nufin makiyayi ne. Yawa, ai makiyayi shine baya rabuwa da sanda wato a wuyansa. Saboda haka sai Imam Shafi sai abun da ake kira istinbadil hukumi, wanda za a dubi abun sannan sai a fitar da hukuncin daga cikin ma'ana, ba daga cikin mafhumu da ba daga cikin manduku ba. A ka'ida akwai abun da ake kira manduk, abun da zaka gan shi a furta gashi a fili, literal meaning kenan a turanci. Idan kuma ana son a fidda wato ba a janibin lugatan za a dubi abun ba, istilahan za a dubi abun, sai a fitar da shi connotative, sai a cire shi a ga wannan hukuncin sai a fitar. Sai ya ce masa lokacin da wannan mutumin manzo Allah ya ce baya rabuwa da sandansa a kafadarsa, mutumin nan baya bacci, mutumin nan baya cin abinci, mutumin nan baya gajiya, mutum duk a irin waɗannan yanayin ai sandan baya tare da shi. Amma an dubi a galabiya ne, mafiya sabunan yawan lokutansa wannan yana san yana tare da shi. To wannan tsuntsun ana nufin mafi yawancin lokacinsa wannan bugun da caran kawai yake yi. Imam Malik yayi murmushi, ya ce sirta mujtahidan min hazal yawm, daga yau na yi endorsing kai ma mujtahidi ne wanda zaka yi tajiya ijtihadi ba ka tare da kai taklidi ba. Kaga ai malamin sai ya gyarawa ko kuma malamin bai fushi ba sai ya kara masa malam ba. To haka ake tafiya akan irin wannan abun. Irin wannan ya faru da Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Duk malamin Fas suka yi ittifaki akan abu ɗaya, Shehu Tijjani yana gefe ya ce shi ba haka ya ga abun ba. Shikenan da Shehu Tijjani ya ba da fatawan sai abun ya zamanto magana. Aka je aka samu Maula Suleiman. Maula Suleiman shine shugaban Fas a wannan lokacin, ainihin sarkin Fas. Saboda haka sai aka ce a nemo Shehu Tijjani. An samu wani bakon malami Ahmad daga Maghrib ya zo yana halalta haram a garin nan, a nemo shi. To ka san hidimar fada, kafin haka da haka Shehu Tijjani ya zo fada. Ka ce mun samu labari ga abin da malamai suka ce, ga abin da ka ce. Ya ce haka ne. Wato matsala aka samu, wani ya yadda wallet ɗinsa, mahafaza, irin lalita na kuɗi ɗin nan, akwai dinari 1000 a ciki. Da yadda wannan lalitar kawai sai wani ya gani ya ɗauka. Da ya dawo yana ta dubawa, hankalinsa ya tashi. Sai wanda ya ɗauki wannan lalitar sai ce masa, malam me ke faruwa ne? Ya ce ai wallahi kuɗi na ne na yarda zan a nan masallacin, dinari 1000. Ya ce ya yake a cikin me? Ya tambaye shi, ya gane dai nashi ne, sai ya ɗaga buzunsa. Sai ya ce wannan ne? Ce wallahi shi ne. Ya ce to gashi. Sai ya ɗauka ya bashi. Sai ya ce inna lillahi, na ga ɗan aljanna. A sai ɗan aljanna akwai su irin haka, masu irin wannan ɗabi'a. Sai mutane suka ce a ya za a gane ɗan aljanna? Kawai don da ya baka kuɗin ka ce ɗan aljanna ne, a ɗan aljanna ce. To wallahi ɗan aljanna ne, in ba ɗan aljanna ba ne na saki matata. Malamai suka ji suka ce to maza ta fara idda. Shikenan. To sai Shehu Tijjani Abul Abbas sai ya ji labari, sai ya kira shi ya ce matarka bata saku ɗaya ba ma ballanta na uku, ka ci gaba da zamanta, ɗan aljanna ne. To wannan maganan sai aka kira Shehu Tijjani radiyallahu anhu, aka je wurin Maula Suleiman, aka ce ina ka samu wannan hujjan? Yace a Qur'ani. A ina? Ce a Qur'ani. Ce Allah ai ya gaya mana suratul Naziyati, fa amma man kafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa ya hana zuciyarsa abin da yake so, to aljanna ne makomarsa. Lokacin da mutumin nan ya ɗauki kuɗin, waye gan shi?
Sai Allah. Lokacin da ya bayar, tsoron wa yasa ya bayar? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Shikenan. To daga lokacin sai aka ce to in fatawa ta gagara, ta zamanto akwai iskali, to maza in Shehu Tijjani har yayi magana akan ta, to a rubuta ta da ainihin gold, a rubuta ta da ainihin tawada na gold saboda girmanta. Shine aka rubuta Jawahirul Ma'ani. Ake tara wannan fatawoyin wurin shekara 16 kafin Sayyidi Ali Harazim ya koma ga Allah. Wannan haka abun yake. To saboda haka janibi na abun da ya shafi hidima na addini, wato kuskure ne ko ganganci mutum ya ce ai daga kansa shikenan ba kowa, sannan har in an masa wai gyara ya ji cewa shi ba masa daidai ba. Wannan ya zamanto in an samu mas'ala na mutane suka shata layi saboda ainihin rashin daidaito, za su yaƙi junansu, to fa aslihu bainahuma, ku gyara tsakaninsu kuma ku yi adalci wurin wannan gyara. Abin da ake buƙata kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko shi azzalumi ne ka taimake shi, ko an zalunce shi ne ka taimake shi. Ka ce ya Rasulullahi, in an zalunce shi mun san yadda za mu taimake shi, to in shi yake zaluncin ya za a yi? Yace ku riƙe hannunsa ku hana shi zaluncin, to shine kun taimake shi. To wannan ke nuna mana kyakkyawan maslaha da kyakkyawan mu'amala a cikin janibi na 'yan uwa, a cikin janibi na maƙwabtaka, a cikin dukkanin mu'amalar mu ya zamanto a dinga ɗaukan islahi, wato gyara a cikin ainihin lamari. Na'am, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innama alal hasri, iyaka, almu'minuna masu mu'minai wanda suka yi imani da Allah, ikhwatun, yan uwan juna ne, lintisabihim ila shay'in wahid, wato saboda sun samu dangane da haɗuwa da abu guda ɗaya. Allah ɗaya ne tabaraka wa ta'ala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam, Qur'anin nan da ke hannunmu guda ɗaya ne, alƙiblan nan guda ɗaya ne. Su wannan ibada da muke na azumin Ramadana, duk duniya wata ɗaya muke haɗuwa mu yi wannan ibada. Abin aikin haji wuri ɗaya ake haɗuwa, ka ga baki, ka ga fari, ka ga wane, duk ko za ka gani a wannan wurin. Saboda haka duk abin da ya haɗa mu abu ɗaya ne. Wannan sai ya zamanto ƴan uwan juna ne a cikin ainihin mu'amala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ƴan uwantaka na addini, wato a ƴan uwantaka na addini ƙarfinsa ya fi ƴan uwantaka na ainihin jini. Domin ɗan uwanka na jini in kuka saba addini to shikenan an samu mummunan ainihin tazara tsakaninka da shi, saboda wato shi ya ɗauki babin waɗanda suka zamanto sharrul bariyati, kai kuma kana babin khairul bariyati. Saboda haka bara ku haɗu a ce kun muryanku ya zamanto ɗaya a janibi na addini ba. Wannan kenan. Amma ƴan uwantaka na addini, duk inda ka ga musulmi kana jin gari ya waye, ai kaga ɗan uwanka, ko da balarabe ne ko bature ne ko ainihin mutumin Asia ne ko daga ina ya fito, muddin dai musulmi ne, to alhamdulillah sai ya zamanto kai kaga dan uwa, kaga wanda ya zamanto ya kamata a yi mu'amala da shi, wanda za a samu natija. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akan wannan aya, ikwatun, su ƴan uwa ne guda ɗaya. Wannan ƴan uwa ya zamanto matsayi ne ashrafu min ukuwatin nasabi, wato ya fi matsayi akan matsayi na ƴan uwantaka. Domin ƴan uwa na jini da sauransu, abin ƴan uwantakan yana ƙarewa daga an bar duniya. Saboda haka a lahira fala ansaba, babu maganan dangane, sai dai waɗanda suka haɗu saboda Allah, wadda takwa ne ya haɗa su, wato tsoron Allah ne ya haɗa su, shikenan nan kam al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din adu illal muttaqun, sai waɗanda suka zamanto masu tsoron Allah. To wannan ya zamanto yan uwantaka na addini ake son a ci gaba da inganta ta, ita ce kuma yan uwantaka wadda za ta tabbata baqiyatan abadan safiya, wato ta tabbata har abada ta wanzu, kuma babu wani ainihin gurɓata a cikin wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana almuslimu akul muslim, wato musulmi dan uwan musulmi ne, la yaslimuhu wala yakhzuluhu wala yahqiruhu, wato mutum ba zai ainihin sa abubuwa uku tsakaninsa da dan uwansa musulmi ba. Na farko, la yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yakhzuluhu, ba kada ya fita sha'aninsa. A yana yin wani abu ta to tafi jahannama da kansa mana, ba matsalansa ba ne, Tunda dai kawai ai matsalansa ne. A'a, kar a yi wa mutum irin wannan, a kira shi, a ja shi, a nuna masa gaskiya, a taimake shi, wato a dawo da shi kan hanya. Wala yakhzuluhu wala yahqiruhu, kuma kada ya walakanta musulmi. Musulmi kayan Allah ne, saboda haka walakanta musulmi mummunan abu ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ka ainihin zagi musulmi, zagi fasikanci ne, ka yaƙe shi kuma kafirci ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake ce mana almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin bakinsa, harshensa kenan, da sharrin hannunsa. Harshensa ba zai muzanta su ba, hannunsa kuma ba zai taba musu dukiyansu ko mutuncinsu ko iyalansu ba. Wannan to shine musulmi, shine wanda ya zamanto kullum muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Duk musulmi ana buƙatan ka kiyaye masa abu uku: ka kiyaye masa jininsa, kada ka zubar da jinin musulmi. Jinin musulmi darajarsa ya kai annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, garin rabiyar fada fa wa kazamuhu Musa faqada alaihi, ya dan mangari mutum kawai sai ya mutu. Wannan abun don Allah ya nuna maka matsayin jinin dan adam. Sanda Annabi Musa ya bar Misra, ya yi gudun hijira ba shiri, ya koma Madiyana. Wannan duk nuna ka kima na jinin dan adam na farko kenan, damuhu wa maluhu, ya zamanto kada ka taba dukiyar mutum. Saboda haka wala takulu amwalakum bainakum bil badili, kada ku ci dukiyoyinku akan me? Akan barna. Shine na biyu. Sannan bayan wannan wa irduhu, da abun da ya shafi mutuncin mutum, ka masa kage, ka masa yarfe, ka masa abubuwan da bai dace ba, irin abin da yake faruwa a yanzu fi nafsil waqti, ya zamanto magana wadda ba ta da kan gado, ba ta da alƙibla, shikenan sai a jefi mutum da ita. In an jefi mutum da ita kuma shikenan sai ya zamanto abun muzanta, abun dariya, wannan ya gaya wannan, wannan ya aika wannan, shikenan ana tafiya akan wannan gaban. To wannan haramun ne mutlakan. To saboda haka ake so mu'amala na mumini da mumini, in an samu kuskure kuma a gyara, shikenan a ci gaba da tafiya. Ba a ce bara a samu kuskure ba, ana iya samun kuskure, ana iya samun ko ba wani abu ma ba kuskure ba ne, a wujhatun nazari ne, yadda aka fuskanci abun ne aka gan shi. Yanzu in ka dubi masallacin nan ta gabas, wani ya dubi masallacin ta kudu, wani ya dubi masallacin ta arewa, abu ɗaya kuka duba amma kowa bayaninsa game da masallacin daban-daban ne. In ma da za a samu wanda zai hau ya duba aerial view, ya duba ta sama kamar da jirgin sama, a ɗau hoton masallacin ta sama, sai ka ga wani abu ne daban, amma duk abu ɗaya ne. To shi yasa kullum in malamai suka yi magana, in waɗanda suke yi fa don Allah, ba sun don son zuciya ko kuma mutum ya yi shedanci a mar tafi, a mar kabbara mai ƙarfi, ba irin wannan ba, wanda suna nufin Allah da manzon Allah. Sai ka ga a kowane mas'ala da ta taso akan dube ta ne a ce suwa suka yi magana. Na farko kenan. Misali yanzu, misali ɗaya saboda lokaci, idan an ce bina'i, bina'i a wurin malamin luga ai gini ne, ko gini shine bina'i lugatan. Amma a wurin malaman fikihu in sun ce maka bina'i, an yi aure ne, an ɗaura aure ba a tare ba, bi ma'ana an ɗaura a zahiri bai ɗauru a baɗini ba, shine me? Shine bina'i. Idan ka je ka samu malaman nahu da sarf, ka je ka same su ka ce me bina'i, su kuma wasu adawatu ne, wasu 'yan kayan aiki ne wanda ake amfani da su, wanda in sun zo ba sa iya canja abu, duk yadda suka zo in abin zai dinga tafiya akan fiska ɗaya, ba kaman abubuwa adawatu na li'irabi ba, wadda wani abu ya karɓi rafa, wani abu ya karɓi fatha, wani abu ya karɓi kisra, saboda abun da ya shigo masa. Ko masalan kama tun a ibtida'iyya, tun a karatu biyar na su a jurumiya, wannan an san wannan abun ka'idan haka yake. Ja'a a ce Muhammadun, ra'aitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, duk sun caccanja saboda wannan lirabi ne ba bina'i ba ne. To in kai magana akan abu tun farko sai a ce wani malami ne ya magana. So sai a ce to a in dai su wane ne abin da suke magana a kansa kaza ne. Wannan shi yasa ake amfani da istilahat, wato ainihin technical terms. Yanzu 'yan goro idan suka ce maka ƙwarya, me ƙwarya? Ƙwaya 100 malam, ko a rawani aka ɗaure shi sunansa ƙwarya ɗaya. Idan kuma an cika ƙwaryan da goro, ko da ya fi 100 fa ba ƙwarya ba ne, ba ƙwarya ba ne ko? Saboda wannan yaren su ne. Yanzu ka je wurin makanikai, za ka ji makaniki ya ce min ba ni tara, Kai a matsayinka na farar hula kana tsammanin zai irga masa spana ɗaya, biyu har tara ne ya miƙo masa. Inda zai miƙo masa tara sai ce, "Baka da hankali ko? Na ce ka miƙo min tara, ka kawo mini sufanu da yawa." Wata spana ce su ita ɗaya ce sunanta tara, ko ba haka ba ne? To wannan haka abun yake a cikin janibi na addini, haka abun yake a cikin janibi na rayuwa. Duk fannin da ba fannin ka ba ne in ka shiga, to sai abun ya zamanto maka mas'ala. Yanzu a karatun boko, a lissafi, a mathematics, kowa ya san idan ka ga an rubuta I, I dai da muka sani ɗin nan, wanda tun a ibtida'iyya A zuwa Z ai akwai I. To in ka ga an yi I ƙarami aka masa ɗigo a lissafi, a mathematics, ana nufin imaginary number ne. Amma in ka je kana karatun physics, idan ka ga an yi I aka masa ɗigo, ana nufin current ne, current ne. Wadda kuma kaga kusan physics da maths kamar 'ya'yan baffanu ne, kamar tare suke tafiya. Amma in ka ga I haka, sai a ce suwa suka yi magana? Malaman lissafi, to imaginary number ne. Amma idan waɗanda suka zamanto masa physics ne, to alaman current ne. To waɗannan haka abubuwa, technicalities ɗin, terminologies ɗin suke tafiya a cikin janibi na addini. Saboda haka, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ku kyautata tsakanin ƴan uwanku. In an samu attanazo, an samu ainihin rashin jituwa, an samu ainihin saɓani akan lamari, to ku tsaya ƙwarai da gaske ku ɗinke wannan baraka ɗin, a tabbatar da an yi islahi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ta wurin saɓa wa umarninsa da saɓa wa abin da ya zamanto janibin hukuncinsa tabaraka wa ta'ala, la'allakum turhamun. In kun yi haka, tabbas za ku samu wato rahama, za ku samu dacewa. Wannan ya sake tuna mini wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Tauba, yana gaya mana cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikwanukum fid din. Wanda ma kuke da matsala da su, suna kan shirka, suna yi wa bautan gunki, idan suka tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, fa ikwanukum fid din, yan uwanku ne a cikin addini. Fa in tabu wa aqamu salata fa khallu sabilahu. Idan ku suka yi sallah, suka ba da zakka, ku rabu da hidimarsu, ku rabu da cuta musu akan wani lamari, sun zamanto ƴan uwanku. To yanzu mutum ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi duk abin da zai yi, wani ya zauna ya kalle shi ya ce masa shi ɗan wuta ne saboda shaidanci. Wadda kuma ahlul qiblati la yakfuruna bi zambin, ahlul qiblati la yakfuruna bi zambin. Wannan ka'ida ne ta Ahlus sunnati wal jama'a ƙarƙashin makarantar Abu Mansur al-Maturidi da Abul Hasan al-Ashari, dukkan su ittifaqan masu abun nan musulmai ba sa zamantowa kafirai saboda sabon Allah. In dai mutum yana musulmi ne kuma yana sabon Allah, sai dai ka ce masa al-muslimul asi, musulmi mai sabon Allah. To amma an zo wani abin da ke faruwa yanzu, yadda ka san mutum ya rubuta exam ne, da ya rubuta exam sai ya makin da kansa, ya ba wa kansa grade, shikenan ya ajiye. Dan Allah, wanda ya yi exam ya yi makin ya ba wa kansa grade, ya sunansa?
قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا، عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Ya ayyuhallazina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sal ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda ka ba da gaskiya. Wato wannan kira ne na musamman ga wanda suka yi imani, ba ya bani adama ba, ba ya ayyuhan nasu ba, ya ayyuhallazina amanu. Wannan za mu same su so 89 a cikin Qur'ani, wanda gaba ɗaya ana kiran in dai ka ji an ce ya ayyuhallazina amanu, to ka saurara da kai aiki, wanda ya zamanto imani da Allah, wanda ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la yaskar qaumun min qaumin, kada mutane wato jama'a daga cikin mazaje su dinga ainihin izgili, walakanci, reni ga wanda suka zamanto ƴan uwansu musulmi, wato kada su aikata haka. Min qaumin, wato daga cikin wasu jama'a ya zamanto wasu suna musu ainihin izdira'i, suna walakanta su da itikari da ainihin reni. Wato abin da ya faru akan wannan aya, akwai wasu Banu Tamim. Banu Tamim sun zo sai suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da su Ammaru, su Suhaibur Rumi, su Bilalu. Kace ya kuma hidimar tashi take? Ya je ya ɗauki wasu ƙananan mutane duk suna kewaye da shi. Kasan su manya wadda suke ga su ne gari, sun fi son su ga wato irin su wadda za su cika ido, wadda za su yi menene. Wai sun zo sun ga wasu waɗanda dama irin waɗannan su ne jama'an, sai suka yi mummunan magana a kansu. Shi Suhaibu Rumi mutumin Italy ne, shi Bilalu mutumin Ethiopia ne, Najashi ne, can garin su Najashi. Sannan kuma shi Bilal kenan. Sannan ga su Suhaibu Rumi, ga su Khabbab, ga su Salman al-Farisi mutanen Farisa. Waɗannan duka mabiya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga kuma yanki daban-daban na duniya. Sai suka yi wannan magana. Shi yake sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce babu, ai ba abin da ka gani da'iman da shi ake amfani da shi a wurin Allah ba. Kana iya ka ga mutum bai kai ko ina ba, amma a wurin Allah abin mamaki, matsayinsa abin baya yiwuwa. Wata rana Abdullahi ibn Mas'ud, shi Abdullahi ibn Mas'ud haka yake kaman kuma ma haka, wato halittarsa ba alal ihtikari ba, yawa haka halittarsa yake. To wata rana sai dan ya hau bishiya, sai wasu daga cikin sahabbai, tunda dukansu ƴan uwan juna ne, aminan juna, sai suka ga gefen makyangemansa, gefen korinsa haka dan siriri ne haka, bayi da gwabi, sai suka dinga dariya. Manzo Allah ya ce ni me ke faruwa ne? Sai wallahi mun ga Abdullahi ibn Mas'ud ne ya hau zai fidda wani abakan bishiya, sai muka dan kalli gefen ainihin kafarsa, korinsa, sai ba mu dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan abin da ya baku dariyan, nauyin sa yafi Uhudu a wurin Allah. Wannan abin da ya baku dariyan kuka gani har kuke mai da shi abin dariya, to nauyin sa yafi dutsen Uhudu a wurin Allah. To kaga da'iman shi dan adam sai kai tsammanin wanda bai kai kake ga bai kai din ba, to ya kai ya wuce. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu a cikin Ruhul Adabi yake gaya mana cewa duk abin da rai yake so zaka ga abun yana da kisra ne, duk abin da rai baya so zaka ga yana da fataha ne. So kaga kisra bai ke nunawa, ai abu yana ƙasa ƙasa ko tawadu'i. Yanzu misali in ka ɗauki sihhatu, sadin ai kisra ne, lafiya ko maradu fa sama, ba wanda yake so. In ka ga ilmu ƙasa ne, in ka dubi jahalu sama ne. Idan aka ɗauki kisbu yabanya, idan aka ɗauki jadbu fari kamfan ruwa sama ne. Idan aka ɗauki gina wadata kisra ne. In aka ɗauki abin da ya shafa faƙaru sama ne, kowa baya so. Wannan gaba ɗaya sai zama duk wani abin kirki kisra yake ɗauka, amma duk wani abin da ya zama to mara alfalu shi kuma sai ga fataha yake ɗauka. Wannan don a nuna mana ainihin iko na Allah Tabaraka wa ta'ala da ayoyinsa. To shi yasa wani lokaci wanda kake ga bai kai ba, baka san matsayin sa wurin Allah ba. Kai dai kai amfani da zahiri, abin da ka san ɗaya, alimta shay'an wa ghabat anka ashiyahu, kaga abu ɗaya, abu da yawa baka gansu ba. To wannan sai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bar irin wannan mu'amala na ainihin izgili ga wanda suka zamanto wannan sahabbai nashi, su Ammaru, su Suhaibu, su Khabbab, su Bilalu da makamantansu. Asa an yakunu khairan minhum, Allah ya ce ya kusata wato zamanto sun fi ku alkhairi a wurin Allah, wato sun fi ku matsayi a wurinsa. Haka kuma wala nisa'un min nisa'in, haka mata kada su dinga ainihin izgili ga mata da asa an yakunna khairan minhunna. Yana yiwuwa abun ya juya, wadda ake wa izgilin tafi wadda ta yi izgilin. Nan kuma wani abu ne ya faru a cikin wannan gida babba, Gidan Sayyidul Wujudi. Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha da duk sauran matan gidan Larabawa ne. Ummul Mu'minina Safiya bintu Huyay bintu Aqtab Ibnu Aqtab shine ita ce kaɗai wadda ba Yahudiya ce. To sauran gidan dukkan su matan gidan Larabawa ne. To ita sai ta zamanto kamar saniyar ware. To wata rana me ya faru, me ya faru? Sai da Aisha ta ce mata ai ba Yahudiya kawai. To wannan magana sai ya zama wani abu. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo yayi fada, ya ce haka ne, ke ba Yahudiya ce, amma babanki Annabi Haruna ne, annabin Allah, baffanki annabin Allah ne, Annabi Musa, mijinki annabin Allah ne, Annabi Muhammadu. Ki shiga gidan nan, in akwai 'yar annabi a gidan nan ta a gaya mini. An taimake ta saboda ita ba ta iya kare kanta sallallahu akan kowane janibi, wato yana ƙoƙarin ya zamanto kada ta zamanto ta shiga cikin hali na damuwa. To abin da ya faru kenan, ya ce abin da ke kuma kika faɗa da ce mata ba Yahudiya, kin faɗi kalman da za a saki kalman a cikin kogi sai ya jirkita ainihin daɗin ruwan kogi ya zama ruwan zartsi. Wannan duk ana nuna mana mu'amala, abin da yake kawo izgili, abin da yake kawo izgili yawanci baya wuce abu uku. Na farko dai abin da yake kawo izgili akwai reni. Wanda shi yasa da reni da ƙiyayya ba sa fita. In mutum ya rena ka har abada ba zai sake ganin kimar ka ba. In mutum ya nuna baya son ka, duk abin da kai ko cikin ruwa ka shiga sai ce ka tayar masa da kura. Wannan haka abin yake. Wani abu kuma har yanzu da yake kawo matsala na reni, wato akwai safaha, wauta. Idan mutum safihi ne wanda bai da tamizi, baya iya gane abubuwa, to nan ma sai ya je aje abu wurin da ba wurin zamansa ba. To wannan izgili wato mummunan ɗabi'a ne. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya gaya mana cewa wato kada ya zamanto kai inkarin abu wato libagin wa udwanin, saboda ainihin a zalunci, baka san abu baka je ka shiga, wa udwanin saboda ƙetare iyaka, sannan ka tabbata akan wannan abun a gaya maka kuma ka ki canjawa. Kuma wannan suratu Tauba tana gaya mana, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Duk mutanen da suka yi izgili da ayan Allah ko da Allah Tabaraka wa ta'ala ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kada su kawo wani hanzari, sun yi ridda, sun yi ridda. To kaga a ce mutum yayi ridda ai ba karamar magana bace. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a yanzu, wanda zaka ga ana wasa da sunan mutane manya bayan Allah wanda sun samu fathul akbari a tsakaninsu da hadarin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai a sa sunansu a yi ta wasa, a yi ta dariya, ana ga wai wani kamar ma wani abun nan wayewa ne. To wannan abun yana cutarwa ƙwarai da gaske, zai jawo mutum wani irin masifan da ba zai iya fita cikinsa ba. Wata rana wani mutumi daga cikin manyan shehunai ne wanda suka zamanto ƙarƙashin Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, akwai wani littafi, sunan littafin Ghayatul Amani fi Manaqibi wa Karamati Ashabi Sheikh Tijani. Wannan littafi an yi shi ne an ɗauki mutum 70 manya a cikin almajiran Shehu Tijani, kowanne sai aka yi magana a kansa. Yadda dai kaga Siyaru Alamin Nubala yadda Zahabi ya kawo, to haka aka ɗauki irin wannan uslubi, a faɗi mutum ya suka haɗu, ya yake, ya iliminsa, ya tsoron Allahnsa, ya wane ne, har zuwa ƙarshe. To a ciki na ga wani mutumi ko daga ciki, wannan shi mutumin ya haɗu da wani jarrabawa. Ran da zai rasu ya koma ga Allah, sai ya gaya wa, sai ‘ya'yansa da almajiransa suka taru a gabansa. Shikenan sai ya ce musu, kun ga na shiga rashin lafiya, ba ku san abin da ya faru ba, asalin me ya kawo wannan ciwo. Ya ce to wata rana na zauna cikin wasu mutane suna muzanta Shehu Tijjani Abul Abbas. Na zauna wurin, ban bar wurin ba, ban musu magana ba, suka gama abin da za su yi, muka watse, na dawo na kwanta. Ina kwanciya sai na ga Shehu Tijjani Abul Abbas. Ya ce, wane, yanzu ni za ka zauna a wurin maƙiyana su zage ni su muzanta ni, baka bar wurin ba, baka ce wani abu ba? Ya ce sai na yi shiru a mafarkin, na kasa magana. Ya ce Shehu Tijjani ya sake maimaita wannan magana na biyu. Ya ce Ya kasa cewa komai. A na ukun ya ce sai ga Shehu Tijjani ya riƙe kafadansa, ya jijjiga shi, ya ce wani kai nake wa magana fa? Sai ya farka. Yace to wannan jijjiga shi da aka yi a mafarkin shine sanadin zazzaɓin da ya tashi da shi, kuma shine ajalinsa. Domin ya ce a wannan ru'uyan har Shehu Tijjani yana ce masa ba Qur'ani ne ya ce fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadisin ghairi, kada ku zauna tare da su muddin suna muzanta Allah da manzansa da ayoyin Allah har sai sun bar wannan magana sun shiga wata magana, sai ku ci gaba da mu'amala. Na biyu, na farko kenan. In kuma ba ku tashi ba, ba ku gyara ba, kun innakum izan misluhum, da ku da su hukuncin ku ɗaya. Saboda haka wannan bawan Allah a ga dai matsayinsa, sanda aka zaɓo mutum 70 aka yi magana a kansu, amma a ga irin wannan tuntuɓe da ya same shi. To saboda haka akan wannan gaba mummunan abu ne, kada ka ga waɗanda suke yin kaman ba abin da ke samun su. Ai shi ragon layya idan aka ɗaure shi ya fi kowane rago gata ai, amma kafin a sauko idi. Eh, haka ne ai. Duk abin da aka samo, ɗan harawa, ɗan dusa, ɗan konon wake, ɗan garin awara, ɗan waye, duk a bashi yana shigarwa kawai. Sauran suna kallo suna kama ana musu bambancin launin fata, ko ba haka ake yi ba? Amma duk gatan da ake masa, me ake jira? A sauko idi, a ce yara su fito da shi waje. To nan zai gane cewa ba gata ake masa ba. Da yawa waɗanda suke ga wai suna muzantawa, suna ɓatancin, to Allah bai yi wani abu ba. To ai Allah baya sauri. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya sauri. Wanda yake tsoron kada a tsere shi, shi zai sauri. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana madakata. Saboda haka duk abin da mutum yayi ba za a masa gaggawa sai lokacin da ya kamata a kama shi yayi, sai a kama shi. Idan kuma an kama shi lokacin da ya zamanto inna Allah la yumhilu zalima hatta iza akhazahu lam yuflithu. Allah ya ce yana yi wa azzalimi talala har lokacin da in ya kama shi ba zai ƙwace ba. Ya zai ya ƙwace? Wa kazalika akzu rabbika idza akaza alqura wa hiya zalima inna akzahu alimun shadidun. Ya lamarin yake? Ai lamarin shine baka ga yadda Allah yake ba idan ya kama al'umma wadda ta zalunci kanta, ai kamunsa ai wato alimun shadidun, mai radadi ne, mai tsanani ne, tabaraka wa ta'ala. Wala yusuba saqahu ahad wala yu'azzibu azabahu ahad. In Allah zai ba da sakamako, babu wanda zai ba da sakamako irin wannan, babu kuma wanda zai yi azaba irin nashi. Shi yasa wanda suke yi akan kuskure ko ba sani ba, su ba su gyara. Ai a cikin waɗanda suka yi munafurci a zamanin Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan mutum 300 maza, 170 mata, a cikin su akwai wanda yake Jashibnul Hamir. Jashibnul Hamir wato yana ɗaya daga cikin wanda yake mummunan magana akan al'amura. Wata rana suna tafiya Tabuka, aka yi ta irin maganganu na izgili ɗin nan. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wato suna shiga cikin abin da ya shafi ayoyin Allah, suna mai da su abun wargi, abun dariya. Daga ƙarshe aka saukar da ayoyin suratul Tauba ɗin nan, kawai sai ya zamanto cikin abin da abun sai tasiri a zuciyarsa. Saboda haka sai ya dawo, sai ya tuba, sai ya zamanto cikin sahabbai mutanen kirki, saboda ya gyara laifinsa, ya gyara abin da yake kai. To mutum bai makara ba, wato in dai ya san dama akan wannan tsarin yake, to yawa kansa gata ya gyara. Idan ya gyara to ya gyara kansa, idan kuma bai gyara ba shikenan, nan kuma ba komai. Allah Tabaraka wa ta'ala yadda yake gafurur rahim, nabbi ibadi anni anal gafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Saboda haka ya zamanto yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan gaba, duk wanda za ku yi mu'amala, ko meye kake samu a wurinsa, ko wani irin mu'amala da in dai har zai taba maka addini, to ku sha ta layi. Kada ka mai da addinin ka abun wasa. Duk mai hankali jan layi ma a shata layin kuma ja, saboda a gan shi a fili. Yauwa, kada a ce ba a gani ba. Duk mai hankali ba zai wasa da abu uku ba. Mai hankali ba zai wasa da addininsa ba. Mai hankali ba zai wasa da mutuncinsa ba. Mai hankali ba zai wasa da lafiyarsa ba. Duk abin da zai shafi addininka, ko zai shafi mutuncinka, ko zai shafi lafiyanka, to ka ɗau mataki na musamman ta wurin kare wannan abun, saboda kada ya zamanto maka an samu matsala, an samu wato fitan, wato sun gitta a cikin wannan lamari. Na'am. Lokaci? To na'am, to insha Allah, la bas. To ai ba mu gare ayan ba ko?
Sai dai a sake dawowa kanta ko? Ayar tana da tsayi. To la ba'sa. To shikenan, gobe sai mu sake tashi a kanta. Allah ya mana jagora. Na'am.
Akwai tambayoyi guda biyu ko uku. Na farko, malam, wani yana tambaya ne, ya yi takarda kusan sau uku cewa zai iya zakar fidda kai da makaroni.
To.
Shi yake da shi ko kuma?
Ai, to ba mu san. Ai, shi dai abin da ake zakka da shi, shi abin da ake zakka da shi, zakatul fitri, shine aksaru quti ahlil baladi ko aglabu quti ahlil balad, abin da aka fi ci a garin da kake. Sai na'am. Yawa, abu shi in abin da ka fi ci da ka tambaya, wannan abin shine abin da a galabiyar mutane suke ci, sai ka tambayi kanka, sai a ga cewa a hakikanin lamari ba kowa ke cin ma makaroni ba, ko? Amma dai in an ɗauki ko shinkafa ko masara ko gero, wannan za a ce ainihin qutu ahlil baladi ne, abinci ne na mutane wanda suke rayuwa a kansa. Saboda haka ya ɗauki wanda ya zamanto ainihin ami, wanda ya zamanto kowa yana amfani da shi, ya je wannan ya ita ce tunda abincinsa ne. Ka gane ko? Ehe.
Wannan kuma yana tambaya ne, malam, shin ya halatta ‘ya'ya su yi karatun Alƙur'ani da niyyar ladan ya tafi wurin mahaifinsu ya rasu?
Ai daidai ne. Eh, daidai ne. Wato a karanta Qur'ani da niyyar ladan ya je zuwa ga magabata, wannan daidai ne. Lokacin da Shehu Man Tijjani Usman Zangon Bare-bari ya koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Shehu radiyallahu anhu a Kaulaha ya ce, "Akhtimu lil marhumi katamati," ku yi ta sauƙoƙi saboda mu tura wa ainihin marigayin mu shine Shehu Man Tijjani Usman. Kaga wannan ya zamanto karatun Qur'ani, wato haka ake so ya zamanto ai da yawa a karanta da yawa saboda a nemi albarkan wannan abun. Kaga a gida an yi, a can an yi, kuma ya turo aka yi ta'aziyya Saidi Aliyu Sisa. Daga baya shehun ya zo da kansa, ya zo ya ta'aziyya, sannan ya je har nan makabartan da take kan hanyar Hajj Camp ɗin nan, Shehu sanda ya zo har cikin wannan makabartan saboda wafatin Shehu Tijjani Usman. To wannan ya isa hujja. Ƙwarai kuwa ana karanta Qur'ani a nemi abun nan albarkan Qur'ani a bawa waɗanda suka gabata. Wannan shine gata, shine kuma soyayya. Wani yayi ru'ya ya ga wani mutum ana ture-turen karɓan abun nan, hadiya da wani ya turo musu. Wani ya zo wucewa ne sai ya karanta musu kulhuwa kafa uku. Shikenan a mafarki sai ya ga wasu suna ta rige-rige su je su karɓa, yadda ka san ake ba da sabil, ko ka san ana ba da sabil ko a Makka in ka je wuce, ai ba kowa yake karɓa ba, ko wanda yake shiga su Hilton ya je ya ci abinci a su abin nan, KFC da sauransu, zai karɓi sabil ne? Ai ba zai karɓi sabil ba. To sai ya ga ana ta karɓa, wani kuma yana kishingide, yana ta kallon su, bai tashi ba. To a ru'yan sai ya ce, "Malam, kai ana ta raba abu." Ya ce, "A haba, haba, haba." Ya ce, "Ai ni ba na bukatan wannan." Ya ce, "Ni da nake da 'ya'ya wadda dukkansu kowa ya yi sallah bare tashi wurin ba sai ya aiko mini hadiya. Yaushe wani ya yi kulhuwa kafa uku zan je in karɓa a cikin na wasu, a barwa waɗanda ba su da shi su karɓa." Wannan a ru'ya. To kaga wannan wani abun yana nuna wa duk wanda baya yi wa iyayensa addu'a ya dawo ya fara yi, wanda kuma yana yi amma ya takaita, to ya ƙara ainihin buɗawa, wato ya ƙara ainihin faɗaɗawa. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, malam, dattijuwa mahaifiyarmu kenan da ta kai shekara 80 ko 85, kuma ba ta da cikakken lafiya, za mu iya hana ta yin azumi? Mu yi ciyarwa ko kuma ba za mu iya ba?
To ai balil insanu ala nafsihi basira. Shi dan adam ya san kansa sama da wani. Wato in dai har an ga ba za ta iya din ba. Ko akwai waɗanda suka zamanto, na san wani aminin mu, mahaifiyarsa da ta kai wannan gaba din, sai ya zamanto abin tana wahala ƙwarai da gaske, amma ta ce ita sai dai ta mutu, wallahi ba za ta bar azumi. To yawanci sai a lallaba su, kasan dattawa idan sun manyanta. Wani lokacin kai ba za ka yi shan kansu ba, amma an samu wani wanda dan sa'an su wanda ke tare da su sai dan gyara abun, sai ya zamanto an samu yadda ake so. Muddin da zai wahalar da ita, yana kuma wahalarwa din 85 shekarun da yawa, to za a iya ajiyewa saboda ainihin shekaru, sai a ci gaba da ciyarwa. Wannan shine. Allah ya dafa mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Addu'a, sanarwa da aka yi kwanakin baya akan ajin koyon Larabci na ATC, mutane suna ta tambaya.
An fara sai da fom ɗin akan ₦1,000. Karatu ana yi Asabar da Lahadi ne daga ƙarfe 9 zuwa 15 rana.
Alhamdulillah.
Shi ne sanarwa ɗin. To akwai masu addu'a.
Alhamdulillah.
To ba lokaci, gobe za a maimaita izinin da kamar yadda zuwa da wanda ba su zo da ruwa ba su ji ba.
To, insha Allah.
Yawa, ko a maimaita yanzu. To kafin ma ne maimaita, masu addu'a in su ma ne a gaba ɗaya. Akwai wanda yake roƙo, akwai abin da suka sa a kasuwa, malam musu addu'a Allah ya ba su ikon siyarwa.
To, insha Allah.
Sannan akwai wanda ya mutu takarda, malam akwai matsaloli da suka masa yawa, yana roƙo malam ya sa shi addu'a. Sannan akwai jiya wanda ya kawo sadaka kankana, muna so malam shi ma sa shi addu'a na buɗe kasuwancinsa.
Amin da manzo Allah.
Sannan akwai matar da ta aiko da sadaka ₦2,000, tana roƙon malam akan ɗanta, ta iya ƙoƙarin ta wurin karatu, yana karatu amma bai damu da sallah ba.
Ya salam.
So malam ya sa shi addu'a, in an samu da malam zai bata a taimake ta.
Na'am.
Sai akwai mai addu'a na ƙarshe shi ma akan dawoyinsa, malam ya masa addu'a Allah ya yi masa.
Insha Allah. To Allah ya amsa mana, Allah ya dafa mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna yi wa 'yan uwa ta'aziyya, akwai babban masoyin mu wanda ya zamanto jagora, dattijo wanda ya shekara 108, Alhaji Nasiru Ahali na nan Kurna a nan Kano. Allah ya masa rasuwa jiya, kai jana'izarsa. Masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na yi wa 'yan uwa ta'aziyya ainihin rasuwansa. Allah ya sada shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya inganta abin da ya bari. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatunmu da bukatun duk waɗanda suka aiko da bukatunsu. Allah ya tsaya mana. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu tuntuɓe a cikin wannan addini. Duk abin da zai karfafe mu Allah ya ba mu shi, duk abin da zai zamanto mana illa Allah ya raba mu da shi. Allah ya mana ga ainihin gudunmawa, ya mana ɗauki a cikin abin da ya shafi yalwa na arziki da aminci. Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.